أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri mai suna Ina Mafita, shiri da yake bayani akan hanya madaidaiciya ta farki na tsira, turba ta gaskiya wacce Allah da manzansa suka ɗora al'umma a kai bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ita ce hanya ta bin Alƙur'ani da kuma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda a gurare daban-daban ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tabbatar mana da haka kuma ya fassara mana Alƙur'ani akan haka. Amma wane tudu wane gangare, aka wayi gari wasu mutane sun bayyana, su kuma suna ganin cewa su abin da za a bi bayan manzon Allah ba iyalan gidan manzon Allah za a bi ba, kuma suka ce su su ne ahlus sunna, abin da za a bi wai shine sahabbai za a bi. Ba ka da hanya ta isa ga Allah da manzon Allah sai ta hanyar sahabbai. Idan ba ta hanyar sahabbai ka karɓi addini ba, suka ce kai ka zama ɗan bid'a, addinin ka ba daidai yake ba. Daidai lokacin da za mu ga ƙarar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, babu aya, babu riwaya da annabi ya ce na ban muku sahabbai a bayana, ya ce na ban muku Alƙur'ani da iyalan gidana ahlul baiti. To da wane dalili za a zo a ce a'a, ai daga baya sahabbai za a bi? Yana muna da buƙatar mun ce ba mu da matsala. Idan Allah ya ce mana ga wani ka bi shi, sai mu bi shi. In annabi ya ce mana ga wani ka bi shi, sai mu bi shi. Daga kayi magana ka ce a'a, annabi ahlul baiti ya bari, sai a ce shi'a, wai kai dan shi'a ne. A'a, to summa maza? Gashi Allah ya ce ka bi Alƙur'ani da ahlul baiti. Manzon Allah ne ya fassara mana maganar Allah, ya tabbatar mana, ya ce Allah ya ce mu bi Alƙur'ani da ahlul baiti. To in na bi ahlul baiti kuma sai in zama matsala? Kai da ka zo ka ƙirƙiri hanya ka ce wai salafu za a bi, a ina kake da dalili? Wanda ya kafa wannan aƙida, ko mu ce wanda ya tanziri na wannan aƙida ta salafanci, Ibn Taymiyya, ya kafa dalilai akan cewa dalilin su na cewa abu salafu shine menene? Shine wannan aya da Allah yake cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Yace wannan hanyar tana nufin, wannan aya tana nufin kawai ba a da wata hanya ta tsira sai dai a bi hanyar sahabbai. Amma fa ita ayan nan Allah cewa yi wa man yushaqiqir rasula, wanda ya saba wa manzon nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bai ce wanda ya saba sahabbai ba. Sai yake cewa wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, yabi wani tafarkin mu'minai. To inda ya juya za a juyar da shi. Wani tafarkin muminai menene? Shine tafarkin muminai shine tafarkin kin saba wa manzon Allah, shine tafarkin ati'u Allah wa ati'u rasula, shine tafarki na da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah, tafarki na kaucewa saba wa manzon Allah. Duk wanda ya bi wannan tafarki na biyayya da da'a ga annabi, to ya hau tafarkin imani. Wannan shine tafarkin da Allah ya ce kowa ya bi. Wannan tafarkin Allah ya ce sahabbai su bi. Wannan tafarkin Allah ya ce tabi'ai su bi. Wannan tafarkin Allah ya ce tabi'u tabi'ina su bi. Duk wanda ya kuskure wa tafarkin biyayya ga Allah, duk wanda ya kuskure wa tafarkin biyayya ga manzon Allah, duk wanda ya bi tafarkin sabawa Allah da manzon Allah, to ba mumini ba ne shi. Ko sahabi ne kuwa, ko tabi'i ne, ko tabi'i tabi'ina, har zuwa Allah ya naɗe duniyarsa, duk wanda ya saba manzon Allah to ya kuskure wa tafarki na gaskiya.
Wannan aya abin da take nuna mana kenan. Wannan kuma ta sa muka ce wannan fassarar ita ce fassarar wannan aya ɗin, bisa la'akari da wasu ayoyi ɗin daban, bisa la'akari da dalilin saukar wannan aya da waɗanda suka zo kafinta. Wannan ya ruguza magana cewa wai akwai wai sahabbai Allah ya ce ka bi sahabbai. Allah bai ce ka bi sahabbai ba, Ahlul Bait aka ce ka bi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama Ahlul Bait ya ce abi. A cikin tafsiri na Ƙurɗubi, mun kasance muna karanta wannan tafsiri ɗin na inda bayan a can baya kafin sa mun karanto littattafai daban-daban. A wannan littafi ɗin na Aljami'u li ahkamil Qur'an wal mubayyinu lima tadammanahu min as-sunnati wa ayil furqan, ta'alif Abi Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Abi Bakr al-Qurtubi. A cikin wannan littafi nasa, a cikin juzu'i na 7, Aljuzu'u Sabi'u, Mu'assasatu Risala su ne suka buga wannan littafi. A cikin wannan littafi ya gaya mana cewa wannan aya da ta sauka muna cikin karanta ta ne a shirin da ya gabata, sai lokaci ya ƙare ba mu samu kammala ta ba, amma yanzu za mu ƙara karantowa. Ya ce mana kada a manta, kada a manta, a can baya mun karanto tafsiri na Ibnu Kathir, mun karanto tafsiri na Addurul Mansur na Jalaluddin Suyuti, mun karanto tafsiri na Ibnu Jarir at-Tabari. Sanzu gashi muna karanto wannan tafsiri nawa na al-Imam al-Qurtubi. Qurtubi abin da yake faɗa a nan yake cewa wannan aya da Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin Suratun Nisa'i aya ta 105 a wannan littafi a shafi na 113, yana ce mana ƙauluhu ta'ala, faɗin nan nasa Ubangiji maɗaukakin sarki, inna anzalna ilaikal kitaba bil haqq litahkuma bainan nasi fima araka Allah wala takun lil kha'inina khasima. Wannan aya da Allah ce haƙiƙa mu muka saukar maka da wannan littafi Alƙur'ani da gaskiya, litahkuma bainan nasi, dan kai hukunci tsakanin mutane, bima araka Allahu, da abin da Allah ya nuna maka, wala takul lil kha'inina khasima, kada ka zama mai husuma da kare waɗanda suke maha'inta. Sai yake cewa fihi arba'u masail, akwai mas'aloli guda huɗu. Mas'ala ta farko ya ce al'ula, al-mas'alatu al'ula, mas'ala ta farko, fi hadhihi al-ayati tashrifun lin-nabi sallallahu alaihi wasallam wa takrimun wa ta'zimun wa tafwidun ilaihi wa taqwimun aidan ala al-jaddati fil hukm wa ta'anibun ala qabuli ma rufi'a ilaihi min amri Bani Ubayriq. Yake cewa wannan aya ta ƙunshi abubuwa, ta ƙunshi ɗaukaka ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, da karrama ma'aiki, da girmama ma'aiki, da fawwala masa al'amura, da kuma daidaita masa al'amura, wato daidaita masa hanyarsa akan tafarki madaidaici a wajen hukunci, da kuma nuna masa cewa ya karɓi abin da aka ɗaukaka zuwa gare shi na daga shari'an nan ta al'amarin da ya shafi Bani Ubayriq waɗanda suka yi sata. Su waye Bani Ubayriq ɗin nan? Yake cewa wa kanu thalathata ikhwatin, sun kasance ‘yan uwa ne guda uku, Bishirun wa Bushairin wa Mubashir. Akwai Bishiru, akwai Bushairin da Mubashir. Wannan Bushair ɗin wani lokacin su ce Bashir, wani lokacin su ce Bushair, duk dai mutum ɗaya ne, babu wani matsala. Wannan ya faru sakamakon kamar yadda na faɗa, da yawa wasu sunayen sai ka ga sakamakon a da ba a wasali, sai ka ga an karanta wasu da tasgiri, wasu kuma a karanta su ba da tasgiri ba. Wannan shi ma haka. Ya ce wa Usairu ibn Urwa, da Usairu ɗan Urwa, Ibnu ammin lahum, shi kuma ɗan amminsu ne. Na ƙabu, kaga a nan yana gaya mana su uku ɗin nan, da Bishiru da Bushair da Mubashir da Usair, ya ce dukansu su hudun nan na ƙabu mashruba, mashraba. Mashraba ita ma akan karanta ta da mashruba ko kuma mashraba. Ya ce na ƙabu mashrabatan li Rifa'a ibn Zaid, sun je sun fafare ɗaki na Rufa'atu ɗan Zaidu fil laili, cikin dare. Wasaraƙu adra'an lahu wa ta'aman, suka sace dir'o'i, wato garkuwoyi, da kuma nasa da abinci. Fa'uthira ala zalika, Sai aka samu wannan a ina? A wajensu. Wakila ya ce a wani ƙaulin an ce inna sariqa bushurun wahdahu, ai Bushiri ne shi kaɗai, Bushairun wahdahu. Abinda yasa wasu suke so su ce wai Bushairu ne shi kaɗai ya sata ɗin, saboda su ce ai shi Bushairu ɗin nan daman ta tabbata munafiki ne, daman yana yin waƙa yayi wa sahabbai zambo, daman munafiki ne, daga baya ya yarda shi kenan, yanzu shi ba sahabi bane, yanzu an warware matsala. Na ce kili ko an faɗa an ce, amma bayani ta farko shine an ce sahabban nan su duka waɗannan mutane huɗu suka je suka yi wannan satar. Ya ce wani ƙaulin an ce mutum ɗaya ne, shine Bushairu ɗin nan, amma kuma me ya faru? Suka goya masa baya, suka goya masa baya a satar da ya yi, kuma suka je. Za mu ji a nan shi ma me ya faɗa. Sai ya ce wakila inna sariqa Bushair wahdahu kana yukuna aba ta'ama ko tu'ma, ana yi masa da kunya da cewa baban tu'ma, akhadha dir'an, ya saci wannan garkuwa. Qila kana dir'u fi jirabin fihi daqiq. Yace a wani ƙaulin aka ce ai bayan da wannan garkuwar tana cikin wani ɗaki, kuma a cikin ɗakin yana cikin wani abu wi'a ne, wato za mu ce wi'a ɗin nan suka ce wani mazubi ne, wani abu ne kamar da ake yin sa da fata, ana ajiye idan mutane za su yi tafiya sai ya zama sun zuba guzurinsu a ciki. Saboda haka ya ce sai suka ita wa shi wannan dir'i ɗin da abincin suna cikin wannan mazubin wanda ake yin sa da fata. Ya ce fihi daƙiƙun, akwai gari a ciki. Fakana daƙiƙu yantathiru min kharqin fil jirabi hatta intaha ila darihi. Wannan mazubin da aka yi shi da fata ya ɓule, da ya ɓule ɗin nan sai ya zama na gari yana zubowa ta cikinsa. Don haka sun saci wannan abin, akwai garkuwa a ciki, akwai abinci, sai garin nan ya ringa zuba ba su sani ba. Don haka gari sai ya zama ya yi nuni, ya nuni, ya nuna har zuwa gidan waye ya saci wannan garin, tunda da daddare ne ba gani suke ba. Don haka faja abnu akhi Rifa'a, sai ɗan uwan Rufa'a ya zo. Wasmuhu Qatadatu ibn Nu'man, sunansa Qatadatu ɗan Nu'man, yashkuhu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, yana kai ƙararsa zuwa ga annabi, shi wanda ya sata kenan ko. Faja'a Usairu ibn Urwa ila nabi, sai Usairu ɗan Urwa, wannan ɗan amman su waɗancan Bani Ubairik ɗin, su Bishir da Bushair ɗin nan da Mubashir, ya tafi gurin annabi. Faƙala ya ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, inna ha'ula'i amadu. Nan amadu ɗin nan mun karanta shi a wani gurin a ce amidu, a wani gurin su ce amadu, ma'ana za a iya cewa amidu da amida da amada, kamar hasiba da hasaba, babu matsala, duk ana iya karantawa haka. Don haka sai yake cewa amadu ila ahli baitin hum ahlu salahin wa ɗin, sun tafi gurin wasu iyalan wani gida waɗanda kuma ahlu salahin mutanen kirki ne, wa ahlu dinin kuma masu addini ne, musulmai ne, sahabai ne, ansaru ne. Fa annabuhum bisariqa, suka jefe su da sata. Wa ramahum biha, suka jefe su da wannan sata ɗin. Ka gani ko anan ya fassara annabuhum shine ittahamuhum, mun fassara dai suka tuhume shi, suka tuhume su da sata. Waramahum, suka jefe su, waramahum biha, suka jefe su da sata, min ghairi bayyinatin, ba tare da shaidu ba. Waja'ala yujadilu anhum hatta ghadiba Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ala Qatada wa Rifa'a. Kai ƙarshe saboda da Qatada da Rufa'a ko Rifa'a da aka yi musu wannan sata, suka kai ƙara gurin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ba su da dalili da za su iya tabbatarwa da ma'aiki cewa waɗannan mutanen su suka satan musu, amma fa sun tabbatar cewa fa sun yi satan nan. Ai ana haka ko? Ka tabbatar wane ya yi laifi, amma in ka tabbatar ya yi laifi, ta yaya za a yi ka je ka kai ƙararsa gaban shari'a a hukunta shi? Dole ne sai ka kawo dalili, sai ka kawo shaida. Babu shaida, babu yadda za a yi a tuhumi mutum, domin annabi ya faɗa, ni ba na hukunci sai dai ko da shaidu ko kuma da wato rantsuwa. Haka annabi sallallahu alaihi wa sallama yake hukunci. Saboda haka Da suka je suka na gaya wa ma'aiki, fa lalle fa ya Rasulallah, mutanen nan fa mun tabbata sun mana sata. Annabi yana ce musu ina dalili, ba su da dalili. Su ce to ya Rasulallah, mun san fa waɗannan fa su suka yi mana satan nan. Ma'aiki ya ce to ku kawo shaida, ba shaida. Saboda haka ku tunda babu shaida, babu yanda za a yi annabi ya tuhumci mutanen da ba a tabbatar masa da shaida ba ya ce su ne suka yi satan nan, sai an kawo shaida. Tunda ku babu shaida sai su tafi, ba za a yi hukunci a kansu da cewa sun yi sata ba. Shikenan suka yi ta jayayya da annabi, kai har annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ransa ya ɓace, ya fushi da Qatada da Rifa'a ɗin nan. Sai Allah ta'ala ya saukar wala da wala tujadil anil ladhina yakhtanuna anfusahum, kada ka yi jayayya ka kare waɗanda suke ha'intar da munafuntar kawo kansu. Wa anzalallahu ta'ala, hakanan Allah ta'ala ya saukar da wannan aya ɗin, wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an, duk wanda ya tsururuci wani kuskure ko wani sabo sannan ya jefi wanda ba ruwansa, ya jefi wankakke ya sa baƙin fenti, sai yake cewa wa kana al-bari'u alladhi ramawhu bis-sariqa, waye bari'u kubutacce? Shine wanda Labid ɗin nan bin Sahal shine suka je da suka yi sata, kuma suka je suka ce shine ya sata din. Wa kana al-bari'u alladhi ramawhu bis-sariqati Labid ibn Sahlin, wannan bari ɗin kubutaccen wanda suka jefa da sata ɗin nan shine Labidu ɗan Sahal. Wakila ya ce a wani ƙaulin an ce Zaidu ibn Samin, shine Zaidu ɗan Samin wanda aka faɗa wannan ba Yahude. Wakila rajulun min al-ansari, wani ƙaulin aka ce a wani mutum ne dai, ala ayi halin ko ma me ya kasance. Wani ƙaulin an ce su waɗannan sahabban sun jefi wani sahabi ɗan uwansu sunan su Labidu, sunansa Labidu. Wani ƙaunin aka ce a'a, ai wannan ba Labidu ba ne, wani sahabin ne dai ɗan uwansu amma ba Labidu ba ne, yana daga cikin ansaru. Wani ƙaunin aka ce ai ma ba ma musulmi suka tuhuma ba, a matsayinsu na sahabbai ansaru waɗanda suka yaƙin Uhudu. Za mu ji waɗannan mutanen sahabbai ne, sun yi yaƙi tare da manzon Allah, an yi yaƙin Uhudu tare da su a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma Allah ya yi kace-kace da su, ya ce musu maha'inta, kuma Allah baya son su. Kai ka zo ka ce mana sai mun so su, kai ka zo ka ce mana sai mun bi su, kai ka zo ka ce mana suna kan hanya ta daidai, suna kan istiƙama a cikin addini. Saboda haka a nan yake cewa wannan mutumin wakila rajulun min al-ansari, a wani ƙaulin an ce ai wani mutum ne daga ansaru. Falamma anzalallahu ma anzal, yayin da Allah ya saukar da abin da ya saukar, haraba ibn Ubayriq sariqu ila makkata, sai wannan Bushairu din ko Bashiru ya gudu zuwa Maka. Wa nazala ala Sulafata binti Sa'ad ibn Shahid, ya sauka a gidan wata mata ana ce mata Sulafa. Faƙala fiha haddi Hassani ya mata waƙa, wannan ba shi za mu karanto ba, mahallu shahidi za mu tafi kansa shine cewa bayan ya gama wannan magana ɗin, bayan ya karanto waccan magana ɗin don mu rufe da wannan littafi, yake cewa ko da yake ana min magana cewa lokaci yayi da za mu tafi hutu na rabin lokaci, babu laifi idan muka dawo daga wannan hutu na rabin lokaci ɗin za mu ɗora daga inda muka tsaya, sai a biyo mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu. Kafin mu tafi wannan takaitaccen hutu, muna magana ne akan wannan littafi Aljami'u li Ahkamil Qur'an na al-Imam al-Qurtubi, wanda ya kawo mana wannan ƙissa ta yadda waɗannan sahabbai, alal aƙalla a nan ya karanto mana guda huɗu, waɗanda a wani ƙaulin aka ce dukansu suka yi sata, wani ƙaulin aka ce a ƙwaya ɗaya ne a cikinsu ya yi sata, kuma daman shi munafiki ne, amma dai sun taru sun goya masa baya. Ba a nan mushkila take ba, ba a nan abu ya tsaya ba. Sun je sun sanya wannan abin da suka sata a gidan wani sahabin, wannan sahabin ko ma wane ne suka zarge shi da cewa ya yi sata, kuma suka je suka gaya annabi cewa sun sani shi ya sata. Sannan kuma wata ruwaya suka ce a ai an ce ma wanda suka zarga ma Bayahude ne, ba ma musulmi ba ne. Kaga anan At-tammatu akbar, ko ba ka ba? Hadhihi hiya at-tammatu kubra, cewa sahabban nan ba ma musulmai suka zarga ba, suka tuhuma ba, suka yi wa sharri ba, Yahude ma suka yi wa sharri, amma duk da haka Allah ya wanke shi, su kuma ya ce musu maha'inta, kuma Allah baya ƙaunar su, kuma Allah ya ce kada a kare su. Yau ga su Ibnu Taymiyyah suna kare waɗannan mutanen. Shikenan, a nan sai mu ga cewa ya karanto wannan Ibnu wannan Al-Qurtubi ya ce fihi arba'u masail, akwai mas'aloli guda huɗu. Bayan mas'ala ta farko ya faɗi yadda aka yi sata ɗin nan, mun tsallake mas'ala ta uku, ta biyu da ta uku, mun tafi mas'ala ta huɗu, shine inda yake bayanin natijar da za a girba akan wannan al'amari da ya faru. Menene ya faru? Tana iya ka ce min a waɗannan mutane ne sahabbai ne, sahabbai ba a magana a kansu. In ce aina aka ce ba a magana a kansu? Alƙur'ani ya yi magana, sunna ta yi magana, ga malaman ma abin da suka faɗa a kansu. Me suka ce? Ƙurɗubi ya ce almas'alatun rabi'a, mas'ala ta huɗu, qala ulama'u, malamai sun ce wala yanbaghi idza zahara lil muslimina nifaqu qaumin an yujadila fariqun minhum fariqan anhum, ka gani, liyahmuhum wa yadfa'u anhum, fa inna hadha qad waqa'a ala ahdi an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, wa fihim nazala qawluhu ta'ala wala takun lil kha'inina khasima, wa qawluhu wala tujadil 'anil ladhina yakhtanuna anfusahum. والخطاب للنبي والمراد منه الذين كانوا يفعلونه من المسلمين دونه لوجهين. Anan wannan magana da Qurtubi yake magana shine ya ce malamai sun ce wala yanbaghi idza zahara lil muslimina nifaqu qaumin, bai kamata ba, bai halatta ba idan ya tabbata cewa ga wasu musulmi ya bayyana sun yi munafunci, sun tuhumci wasu. Wato idan muka ga cewa ga wasu musulmi sun yi munafunci, kamar ya sun yi munafunci shine sun zo sun tuhumci mutanen da babu ruwansu, sun yi munafunci. Wato abin da yake gaya mana shine ba zai yiwu a ce ga wasu gungu na musulmi ba su zama suna kan ƙarya ba a kan gaskiya ba, sai ya zamanto cewa kuma duk da haka saboda musulmi ne yan uwanmu sai mu kare su, mu goya musu baya akan su ci galaba akan wasu. Wace ba zai yiwu a yi haka ba. Wala yanbaghi idza zahara lil muslimina nifaqu qaumin, baya dacewa idan munafunci ya bayyana ga wasu musulmi, wato suka munafunci wasu, an yujadila anhum fariqun, an yujadila fariqun minhum fariqan anhum, a ce ga wasu gungu sun kare waɗanda suke ba akan gaskiya ba, ga munafukai sai mu zo mu taru mu kare waɗannan munafukai ɗin. Ya ce bai halatta ba, saboda mai liyahamuhum, dan a kare su, wa yadfa'u anhum, a kare mu, a kare su akan abin da suke akai. Fa inna hadha, domin yin haka, qad waqa'a, domin haka qad waqa'a ala ahdin nabi, ai hakan irin wannan ya afku a zamanin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa fihim, sahabbai ne wannan al'amarin ya sauka a kansu, wasu gungu na sahabbai suka yi munafunci, wasu gungu na sahabbai suka zamanto cewa ɗan uwansu ya yi sata suka mara masa baya. Wani ƙaunin aka ce dukansu suka yi sata, suka je suka yi wani ƙazafi da ƙarya da munafunci. Allah ya saukar da ya ce waɗannan sahabban da suka yi wannan, wa fihim nazala qawluhu ta'ala, a kansu ne Allah faɗin Allah ya sauka, wala takul lil kha'inina khasima, ya manzan Allah kada ka zama mai taimakawa, mai husuma da kare waɗanda suka maha'intan mutane. Da kuma faɗin Allah wa qawluhu wallazina wala tujadil anil ladhina yakhtanuna anfusahum, kada kai jayayya ka kare waɗanda suke ha'inta kawukansu maha'inta. Wa aka gaya wa haka? Ya ce wal khitabu lin nabi, wannan magana da aka ce kada ka zama kana mai kare waɗanda kana jayayya kana kare maha'inta, ya ce annabi aka gaya wa. Wal muradu minhu, abin da yake nufi allazina kanu yaf'alunahu min al muslimina, shine abin da musulmai suka kasance suna aikatawa.
Minal muslimina dunahu, abinda musulman nan suka kasance suna aikatawa. Ya ce me yasa na faɗi haka? Ya ce li wajhaini, me yasa bai halatta a kare maha'inci ba ko ina yake? Maha'incin nan ko sahabi ne ko wane ne, in dai maha'inci ne bai halatta a kare shi ba. Da me dalili? Ya ce ahaduhuma, ɗaya daga cikin dalilai na, ya ce li wajhaini, saboda dalilai guda biyu, fuska guda biyu. Me fuska ta farko? Ya ce ahaduhuma, fuska ta farko, annahu ta'ala abana zalika bima zakarahu ba'du bi qawlihi ha antum haula ijadaltum anhum fil hayati dunya. Yace dalili na farko da ya zama na bai halatta mu kare maha'inci ba kowaye shi, sai ai Allah bayan ya gama magana da annabi, mu ma sai ya juyo kanmu aka ce da annabi kada ya kare maha'inci ko sahabi ne, domin akan sahabbai ta sauka. Mu ma aka zo kanmu mumini aka yi katsabi, ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid duniya, yanzu ku kun zo kuna kare maha'inta, kuna kikirarin ai sahabi ne, sahabi ne, bayan wannan maha'inci ne. Allah ya ce to faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila. In ka kare shi yau ka ce ai sahabi ne, a kama baki a bi shi, gobe kiyama Allah ya ce wa zai kare shi a gobe kiyama? Wane ne zai zama majibincinsa a gobe kiyama? Kaya ƙarar ta Ƙur'ani tana gaya mana kada mu kare maha'inta, ta gaya mana ga wasu sahabban maha'inta ne, kai kuma ka zo ka ce mana wai a rufe baki, wai duk ɗaya ne, kuma duk wanda ya faɗi wannan ya zo fajiri, fasiki, zindiki, duk wanda ya magana ya ce sahabbai ba akan daidai yake ba, a yanke a kashe shi ko a yi masa kaza. A ina wannan dalili ya samu? Akasin haka dalili ya ce mana waɗannan mutanen maha'inta ne, waɗannan mutanen kada annabi ya kare su, waɗannan mutanen mu ma kada mu kare su. Allah ya ce baya son su, mu kuma aka zo aka ce sai an kare su, kuma aka ce mana Allah yana son su, kuma aka ce mana sai mun so su, kuma aka ce mana idan ba mu so su ba mun zama 'yan bid'a. To madalla da wannan bid'ar da Allah zai faɗa abu a bita. Ku kuma ku ƙaryata Allah, ku ƙaryata manzan Allah, ku ce wai ku ne ahlus sunna. Wallahi billahi tallahi ba dai ahlus sunnati rasulillahi ba, sai dai ahalin wata sunna daban da ba ta da asasi. Duk sunnar da ba ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba, wata sunna ce wannan kuka zo kuna rawwaja mana daga an magana kuna haƙiƙi, kuna tada jijiyar wuya. Sahabbai, sahabbai, na'am, sahabbai kamar yadda muke faɗa suna nan da yawa waɗanda suke mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ne, kuma Allah ya shaide su, kuma Allah ya yabe su, Allah ya yabe su, Allah ya shaide su. Kai har muna da dalilai da dama da akwai sahabbai da dama da tun suna duniya annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce musu su ‘yan aljanna ne. Amma da za mu ɗauko tarihi mu ga waɗannan sahabban da annabi ya ce ‘yan aljanna ne, ya aka yi musu? Bin su aka yi. Waɗannan sahabban dai suka bi waɗannan sahabban da aka ce ‘yan aljanna ne suka kakkashe su. Haka abin da ya faru kenan. Kuma za mu tabbatar da wannan ba da awa ba ce, da izinin Allah tabaraka wa ta'ala a wannan shirin za mu nuna waɗannan ƙadiyoyi ɗin. A taƙaice na ƙarasa karanta wannan magana ɗin da Al-Qurtubi yake yin ta a cikin shafi na 116, ya gaya mana cewa kun gani wannan cewa da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wannan hukunci, wal akharu anna nabiyya kana hakaman fima bainihim, na'am, fima bainahum, walidhalika kana yu'tadharu ilayhi wala ya'tadhiru huwa ila ghairihi, fadalla ala anna al-qasda ghayrahu. Anan yana cewa ai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba fa shi ne ya zo yana kare waɗannan mutanen ba, a'a, wasu, saboda shi mai hukunci ne. Wannan magana tana da kyau domin wasu a cikin wannan tafsirin aya, maimakon a fito a sharhi a gaya mana cewa mun ga Ibnu Kasir da ya karanto wannan siyakin ya ce wannan maganar ayar nan da Allah ya magana nan, Allah magana garibi yayi. Saboda me?
Saboda an ruguza aƙidar Ibnu Kasir, aƙidarsa ta cewa duka sahabbai daidai suke, ga Allah ƙarara ya faɗa ya ce waɗannan maha'inta ne, ba riwaya ba ce balle ya ce mai rauni ce, sai ya ce magana Allah nan garibi ya ce la ilaha illallah. A nan a Al-Qurtubi abin da yake faɗa a nan yana da muhimmanci, domin yana cewa a nan da Allah ya ce wala tujadil anil ladhina yakhtanuna anfusahum, ba wai ana nufin annabi ya kare waɗanda suke ba masu gaskiya ba. A'a, shi annabi alƙali ne, mai hukunci ne. Shi ku alƙali idan aka kawo masa ƙara, me zai yi? Ba daga an zargi mutum zai ce to ya yi laifi ba, sai ya ce to a kawo dalili. Idan aka zo aka kafa dalili cewa wane ya kaza, wane ya kaza, aka kafa hujja, aka kawo shaidu, sai annabi ya hukunci. Shi abin da annabi bai ba shi ne, tunda ba a kafa hujja ba, tunda ba dalili, tunda ba shaidu, tunda ba a tabbatar da a satar waɗannan mutanen ta hanyar shari'a ba, to shi ba zai yiwu ya ba da hukunci ba. Don haka su waɗanda aka yi wa sata suna cewa su suka yi mana sata, annabi yana cewa ku kawo dalili. Suna cewa fa mun tabbata sun mana satan nan, annabi yana cewa me shaidar ku? Saboda haka tunda gaskiya bata bayyana ba, waɗancan suka miƙa lamarinsu ga Allah, waɗanda aka yi wa sata ga na farko, saboda laifuka uku ne suka haɗu, ko in ce fiye da uku. Na farko aka yi sata, na biyu aka jefi wani da sata wanda bai shi ya sata ba, aka laƙa masa sata. Na uku kuma yanzu aka nuna cewa waɗanda suka ce an musu satan nan tuhuma suke yi. Sannan kuma abu na huɗu, aka wanke waɗanda suka yi sata, suna so a wanke su. Idan ma shi kaɗai ne, su waɗannan sahabbai ‘yan uwansa sai suka zo suka mara masa baya, suka ce menene yana kan daidai, suka ce kuma abin da suka faɗa daidai ne. Saboda haka sai annabi sallallahu alaihi wa sallama bai ba da hukunci ba, saboda dalili na shari'a bai tabbata a wajensa ba. Saboda haka da Allah ya ce wala tujadil anil ladhina yakhtanuna anfusahum, nan an gaya wa annabi ba dan yayi jayayya da su ba, ba dan yayi jayayya da su ba. Don haka mu kuma sai aka zo aka gaya mana ha antum ha'ula'i, mu aka gaya mana yanzu ku, wato alal aƙalli cewa su waɗannan da suka kare ɗan uwansu, ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayati duniya, ko kuma wannan magana ce ga dukkan musulmin duniya tun daga lokacin sahabbai har Allah ya naɗe duniyarsa. Dukkan mutumin da ya zama na munafiki ne, wannan munafikin, duk mutumin da ya zama na maha'inci ne, duk mutumin da ya zama na ba akan gaskiya yake ba, sahabi ne, tabi'i ne, tabi'i tabi'i ne, har izuwa Allah ya naɗe duniya, to bai halatta gare ka ka zo ka kare shi ba da nassi na alƙur'ani. Nassi na alƙur'ani shi ya ce mana bai halatta ba ka zo ka kare wanda yake maha'inci, ka zo ka kare wanda yake ba daidai ba, da sunan cewa wai ai sahabi ne, da sunan cewa a kawo kisa sahabi ya yi kisan kai, ka zo ka ce masa sayyiduna ka kare shi, ya yi zina a jallakumullah ka zo ka kare shi, ya yi ƙarya a jallakumullah ka zo ka kare shi, ka ce kuma sai an bi shi. Shi kuma ya rawaito mana ruwaya ya ce an wani an ya ce mana na ji manzon Allah ya ce kaza, sai a ce to shi kenan tunda sayyidina wani ne ya rawaito ruwaya sai an karɓa. Da wani dalili? Bayan Allah ya ce kada a karɓa, bayan Allah ya ce kada bai yarda da maha'inta ba, bayan Allah ya ce kada mu kare maha'inta, sai wani sai ya zo ya ce a waɗannan ai wani da wani ai suna da istiqama a cikin addini. A ciki wannan ban sani ba saboda yanayin lokaci, bayan ya faɗi wannan magana cewa wannan aya ɗin ha antum ha'ula'i yana nuna cewa har mu take nufi bai halatta mu zo mu kare wanda yake ba a kan gaskiya ba. Amma duk da haka, saboda tana iya wani ya ce ai waɗannan Banu Ubairik ɗin ai ta tabbata kawai wanda ya sata ɗin nan ai mutum ɗaya ne, shine Bushairu ko kuma Bashir. Tunda mun ji magana biyu ce, wata ta ce ai Bushairu ɗin nan shi kaɗai ya sata, wata magana ta ce kuma aƙila aka kawo ta, wata magana ta ce kamar yanzu Ƙurɗubi shi maganar asali a gurinsa waɗannan mutanen da Bishiru da Bushairu da Mubashiru da kuma ɗan ammansu su tare suka yi satan nan su huɗu, dukansu kuma sahabbai ne, sannan suka yi wa wani ƙazafi.
Saboda haka waɗannan, saboda ka ci kada ka ce a to ai gashi ko mutum ɗaya ne ya satan ko su dukan ne, akwai buƙatar mu ji shin da gaske mutanen nan ɗin sahabban ne ko ba sahabban ba ne. Gashi ta tabbata dai a cikin ayan nan, ta tabbata a sharhinta waɗannan mutanen sahabbai ne. Saboda wasu sun yi ƙoƙarin ƙa'idan nan da aka ɗora cewa sahabbai dukansu adalai ne akan daidai suke, sai aka ga cewa to kuma sai da idan aka wayi gari aka ga ga wani sahabin ya yi aika-aika, ya kashe rayuka barkatai ba adadi, ya yi musula da gawawwakin mutane, ya yi abubuwan da ba za a iya ƙirgawa ba, sai a koma a ce to wai ana shakku ma wai sahabi ne ko ba sahabi ba, saboda sahabi ba zai haka ba. Muka ce ita ka'idar ce ba ta da kyau. Akwai sahabbai na gargaru waɗanda Allah ya yarda da su, manzon Allah ya yarda da su, kuma tun annabi yana da raye mutanen kirki ne, annabi ya wafati suna mutanen kirki, kuma ba su bar duniya ba sai suna mutanen kirki. Akwai kuma waɗanda tun zamanin annabi sun canza kamar yadda muka gani. Akwai kuma waɗanda bayan annabi ya wafati suka canza, suka mutu ba akan hanyar da annabi ya bar su ba, suka aikata ayyukan da suka ga dama. Saboda haka wannan ita ce ka'ida. Akwai na gargaru da Allah da manzansa suka yabe su, akwai kuma akasin haka waɗanda suka aikata aikin da Allah ya ce yi alkawarin wanda ya aikata zai shiga wutar jahannama, suka aikata aikin da Allah ya ce duk wanda ya aikata ɗan wuta ne, suka aikata aikin da Allah ya ce duk wanda ya aikata fasiki ne, fajiri ne, maha'inci ne, kamar yadda muka gani a wannan aya ɗin. Saboda haka amma bari mu ɗan nuna littafi ƙwaya ɗaya kafin lokaci ya cin mana. Kafin lokaci ya cin mana, bari mu ɗan nuna wannan littafi a shiri na gaba insha Allah sai mu ƙara yin bayani akan mutanen nan. Wannan mutumin Usdul Ghaba fi ma'rifati sahaba na Izzuddin ibn al-Athir. Shi Ibn al-Athir ɗin nan a cikin juzi'i na 4 na littafinsa da ya zo mana bayani akan harafi na ba da sin, wannan a cikin lamba wato ko inda ya rubuta ba da sin a cikin shafi na nawa kenan, lambar tana ƙasa, na'am, a cikin shafi na 281 ga lambar nan, a ciki ya zo bayani akan wannan magana wajen tarjama ta 4652, ya ce Mubashiru ibn Ubayriq. Wannan Mubashir ɗan Ubayriq, ya ce Mubashir ibn Ubayriq, Mubashir ɗan Ubayriq, ya ce wasu muhul Harith, sunansa Harithu, Harith ibn Amr ibn al-Harith ibn al-Haytham bin Zafar ko Zafar al-Ansari al-Ausi al-Zafari. Ya ce wannan Mubashir ɗin shine ɗan Ubayriku, amma sunansa Harithu, shi sunan Ubayriq ɗin, bin Amr bin al-Harith bin al-Haytham bin Zafar ɗan Zafar al-Ansari, sahabi ne mutumin Madina, kuma yana daga cikin ƙabilar Ausu az-Zafari, daga cikin kuma ƙabilar Zafar, ko kuma babansu shine Zafar kamar yadda wani gurin suka faɗa. Na'am. Amma me matsayin wannan sahabin? Shin sahabi ne ko ba sahabi ba? Yake cewa shahida Uhudan, ya halarci yaƙin Uhud, musulmi ne, da shi aka yaƙin Uhud, sahabi ne. Ma'a akhawaihi, tare da waɗannan ‘'yan uwan nasa da suka yi sata, wato waɗannan ɓarayin da Bishiru da Bushairu da Mubashiru, dukansu sun yi yaƙin Badar, afwan, sun yi yaƙin Uhudu. Wa zakarna Bishiran wa Mubashiran, yace amma anan abin da yasa muka ce muka ambaci Bishiru da Mubashir, walam nadhkur Bashiran, ba faɗi Bashiru ba, li annahu irtadda wa mata kafiran, saboda ai shi can yayi ridda ya mutu kafiri. Amma su fa Bishiru da Bushair fa, afwan, Mubashir da kuma Bishir fa, su kuma yake cewa wa zakara ibn Makula, dan Makula yace anna Mubashiran kana lahu suhbatun wastiqamatun. Ka gani yace cewa ai, ka gani ya shi kuma yake cewa ai dan Makula ya ce ai kaga Mubashir ɗin nan na farko sahabi ne, Kuma kasancewarsa yana sahabi ne kuma yana tsayi kyam akan addini, wato yana da suhuba da istiqama. Wanda Allah ya saukar da ayan nan a kansa ya ce masa ya ce masa maha'inci, ya ce masa baya son sa, ya ce kada a kare shi. Wai ga wani ɗan makula ya ce Mubashir ɗin nan ai sahabi ne kuma yana da istiqama akan addini, yana kan daidai akan addini. Ina maha'inci wanda Allah ya ce baya son sa, wanda Allah ya ce kada a kare shi, ta ya zai zama yana kan istiqama a cikin addini? Kai ɗan makula. Insha Allahu wannan ne tafarkin da ake ɗora mutane a kai a makance, babu dalili. Yanzu shikenan an ce duk sahabi daidai kake daidai yake ka bi shi, shikenan ka je ka yi sata, ka laƙa wa wani, kanan ka haɗa danginka ku je ku kare kanku, ku ba barayi ba ne, ku zargi waɗanda ba su yi sata ba, sannan kuma ku zargi ma waɗanda kuka yi wa sata. Sai a ce sunna ce, ai salafu sun aikata. Ina salafu sun aikata? Gashi aikin salafu, sun yi sata, sun laƙawa wani, har Allah ya saukar da aya ya ce ba daidai suke ba, ya ce musu maha'inta, masu zunubi, maƙaryata. A wani dalili za a zo a ce wai mu kare waɗannan mutane ɗin? Wannan ya ƙara tabbatar mana cewa wannan da'awa ta cewa wai abu salafu gurguwar da'awa ce, kai da'awa ce da ba ta da wani asali, da'awa ce da aka ƙirƙire ta akan muƙabil ɗin Ƙur'ani don karo da Alƙur'ani kuma don karo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wasiya ta ma'aiki ita ce, na bar muku Alƙur'ani da iyalan gidana, su ne za ku bi a bayana, waɗanda idan kuka yi riko da su har abada ba za ku ɓata ba, domin hanya ce ɗoɗar za ta kai ku izuwa ga manzon Allah, ya isar da ku izuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.